Malam, sai in kwanta bacci, sai in ta mafarki ana mu'amalanta na kamar yanda ake mijina yake mu'amalanta na. Amma kuma ikon Allah malam, idan za mu yi mu'amala da mijina ba na jin komai. Duk wani abu da ake cewa ana ji wajen mu'amala, ni da mijina ba na jin komai. Amma kuma idan na bacci, na mafarki, ina yawan mafarki ana mu'amala da ni, amma kuma sai in riƙa jin wannan abin da aka cewa ana ji, amma kuma a mijina ba na ji. A'a malam, sai in ta fama da yawan mugun ciwon kai, in sha maganin ciwon kai, in je asibiti a je a yi min test, sai a ce babu komai. Namijin dare. Sai fushi, ba abin da aka yi min, haka nan kawai in kama fushin ba gaira ba dalili. Namijin dare. A'a malam, haka nan sai mara ta ce ta ciwo, ciwo mai tsanani, kuma a je a yi scanning a ce ba infection ba ne, kuma ba wani da wata matsala. Namijin dare. A'a malam, hakan nan kawai sai ciki ya shiga wata ɗaya, kafin ya kai wata na biyu sai ciki ya zube. Na yi ɓari ya kai wajen so biyar, so huɗu, so uku. Namijin dare. Wannan shi ake kira da ashik namijin dare. Duk matar da ta san tana da waɗannan siffofi da waɗannan abubuwa da na lissafa, sai ta saurara ta ji saƙo, ta ji abubuwan da za ta riƙa yi ta mai da shi kamar ruwan sha. In Allah da idan ta kiyaye abubuwan da za mu faɗa, namijin dare ko sun kai guda nawa ne a jikinta za ta rabu da su. Na farko, ki kiyaye dokar Allah, ki san ke musulma ce, kuma akwai umarni wanda Allah subhanahu wata'ala ya zo da shi ta hannun manzansa sallallahu alaihi wasallam, wanda dole ki bi su. Waɗanda da yawa mata ba sa bin wannan dokoki, shi yasa ba sa rabuwa da iska, sai ai ta magani, ai ta magani, amma abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ki kiyaye dokokin Allah, kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe da kallo tsakar dare, chatin cikin dare, ai ta kallon bidiyoyi da waƙoƙi. Wannan ya kamata ki makanki ƙiyamun laili, har in kin san kina da matsala, kai ko baki da matsala, wannan ba abin alkhairi ba ne. Na biyu, idan zaki fita a matsayinki na mace mumina wadda aya ta tabbata Alƙur'ani ta ce ku lulluɓe jikunkunanku, ya kamata ki lulluɓe duk wani guri wanda zai zamanto yana tada sha'awa, wanda zai zaburar da mutane. Yanda yake zaburar da mutane, haka yake zaburar da iska kuma suka shiga jikinki. Ki rufe duk wata ƙofa, ki rufe duk wata kafa wadda ganin ta fitina ne a wajenki, domin yin hakan shi zai ba da dama ki samu abin da kike so. Wannan shi ne abin da ya kamata ki bi, shi ne abin da ya kamata ki bi. Abu na gaba shine ya zama wajibi ki riƙa kwanciya kina lulluɓe kanki. Kar ki ga wai cikin gidanku ne ko ɗakin ki ne, ya kamata ki riƙa rufe kanki in za ki shiga bayi a tsakar gida bayan magariba ko kafin magariba ko ma menene, ya zama to kina lulluɓe kanki ta yadda za ki samu kariya daga waɗannan shaiɗanu. Sannan kuma ki zamanto mai karanta Alƙur'ani a kullum daidai gwargwado abin da kika sani, ba an ce wai sai kin abin nan ba, ki ta karanta Ƙur'ani a kullum. Sannan kuma kina azkar a duk lokacin da kika tsinci kanki. Waɗannan su ne manya-manyan matakai wanda ake rabuwa da iska. Magani kuma da zai taimaka miki akan haka shine abubuwa ne guda uku. Na farko akwai hulba, akwai habbatus sauda. Ina cikin garin Kano yau Juma'a, na zo ofis ɗina da ke Kano, ina nan gobe Asabar, Lahadi, Litinin insha Allahu. Ga masu neman ƙarin bayani, za ki ɗibi garin hulba ƙaramin cokali, garin habbatus sauda ƙaramin cokali, sai ki haɗa su, ki sa ruwa rabin kofi ko kofi ɗaya, sai ki dafa kamar yadda kika san ana dafa shayi. Kina iya sa kanumfari kaɗan, sai ki dafa. In kin dafa za ki ji kamar yadda kike dafa shayi, sai ki tace, sai ki sa zuma cokali ɗaya babba mai kyau. Ita wannan shayin shi za ki ta sha kullum kafin ki ci komai. Ki sa tsawon wata ɗaya ko wata 2 kina shan wannan. Sannan kuma wannan haɗin shi za a sha kafin a kwanta, ya zamanto shi ne farkon abin da za a sha, kuma shi ne farkon abin da zai shiga, ƙarshen abin da zai shiga cikinki. Allah ya sa ku gwada, Allah kuma ya warkar da marasa lafiyar mu.